Wallahi ba zai yiwu ba. In na yadda in bi busha ba wando. Kawai ki tashi mu je ɗakin ki je ki zuba mu. Allah mu je, ki tashi ki je ki zuba mu abinci da Allah.
Sai ka je ka ɗiba inda ka ajiye.
Ba zai yiwu ba, yanzu wannan da abinci na na shekaran jiya da na jiya da na yau da na gobe da na jibi za ki zuba mu a cikin nan.
To ni ma ban ci ba, balle in zuba maka in baka.
Ya ni kike ma rowan abinci? Nan gidanku ne?
An maka. Gidan mu ne.
Ni sa'anki ne? Za ki goranta min ni sa'anki ne?
Ni sa'a ka ce? Ina auren yayanka kake gaya min ni sa'a ka ce?
Ban girme ki ba ne?
Amma ba yayanka nake aure ba.
Kina nuna min yatsa?
An nuna maka.
La ilaha illallah. Yawwa, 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 ina mai sunan mai Abba? Na'am, na'am. Abba, taho, taho, taho.
Gaya mata ta bani abinci.
Da Allah saurara, da Allah. Ga SK na ya taho, kuma ke san magana kuɗi ne da shi kabina. Faɗuwa zan yi wurin ga in ya taho ki ce mai Allah ya yi min cika.
Ka ce ta bani abinci.
Ta ba, in na dawo zan baka.
Za ka mutu kuma ba ka ba mu abinci ba.
In na dawo zan baka.
Kai, kai, kai.
Yau yanzu ga hin na san cikin gidan ga zai shigo. Zan kidaya uku. Kun ji Abba, ina kai na uku kwashe ɗaya da kuka na mutu. Ɗaya, biyu, uku.
Assalamu alaikum. Me yake faruwa ne haka? Baiwar Allah, me ke faruwa?
Wallahi ya yi wa mijina rasu.
Ya rasu. Bai tashi rasuwa ba sai da ya ga ina bin shi bashi har na zo ansa.
Haba malam, wannan wani irin rashin tausayi ne? Da raɗaɗin zafin mutuwan mijina zan ji ko kuma da bin bashin da kake mai?
Haka ne. To yanzu yanda za a yi, tunda na gaba ɗaya jikinku ya yi la'asar, ba ma ku da ƙarfin da za ku iya mai wanka, to zan je in samu wanda zai mai wanka yanzu. Ni ma zan kasance a nan har a birne shi kuma a yi jana'izar shi insha Allah.
Kuma ni damuwa na ma ya mutu bai bar mana abinci ba.
Wallahi ni ma shekaran jiya da yau ba ban ci abinci ba.
Dalla ku rufe mana baki, ana maganan mutuwa kuna maganan abincin banza.
Allah ya kiyaye, bari in je in kira shi in dawo.
Gode malam.
Ba damuwa, ba damuwa, ai yi maka.
Amma dai kai an dai ji kunya wallahi. Na rantse da Allah an ji kunya. Eh, fi sabilillahi yanzu kowa an taho ana tagumi ana kuka na mutu. Wai kai ka ce wai kai babban bakin cikin. Okay.
To ka ba mu abinci ne?
Okay, ban ba ku tunda ban ba ku ba kai kukan yunwa ba kukan tayata ba.
To shine ai.
Wallahi tallahi kai sai na yi kyauta da kai.
Ba nauyi na yana kanka ba.
Wallahi. Wallahi sai na kai sai na kai ka ajiya gidan yan caca.
Nauyin ka yana Nauyin ka yana kaina.
Wallahi.
Ai nauyi na yana kanka.
Eh?
Ba nauyin ka yana kaina ba.
Ni ne haihe ka.
Nauyi na yana kanka. Amma ba babanmu ya mutu ba.
To dan babanmu ya mutu, ni ma in na mutu kenan ba ka yi min kuka.
To me yasa zan yi kuka?
Okay, bari a gama
Kai, ga sunan, ga sunan da
Yawa, bismillah malam, shigo kawai kai tsaye. Ga mamacin nan a kwance. Yawa. Yawa, dan da Allah dan ba mu guri mu dan zauna. Masha Allah.
Kai, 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 kai. Allah ji kanka da rahama. To amma yau ya rasu ko jiya?
Yanzu yanzu icika. Amma ni ka san me ke ban mamaki? A ce fuskar mamaci ba wani annashuwa, anya can babu kuna a ciki. Alhamdulillah, kaga Allah ya kawo nishaɗi cikin fuskar.
To ɗan ina ne?
Dan Sokoto ne.
Kai, ka san su jinin Shehu Usmanu da tafasasshen ruwan zahi aka musu wankan gawa. Da haka yanzu a yi ƙoƙari a mallaki ruwan zahi da sauri, ba lokaci.
To ai ba damuwa, ga iyalin shi nan za su iya dafawa, ba damuwa ba ne ai.
A kawo ruwan zahi tafasashi sosai.
Antinmu. Je mu shawara.
Allah ji ɗanka.
Amin.
Allah ji ɗanka malam.
Amma ruwan to.
Tafasashi sosai, in ba su tafasa ba ba su yi. Duka kawo inda ba su tafasa ba ko an mai wanka ƙasa sai ta jeho shi waje.
Zo ki ci. Kin san dai babu kyau a yi ma mutum wankan gawa bai mutu ba.
Kamar ya? Ban fahimta ba.
To ba sun ce za a mar wankan gawa ba. To shine na zo da dabara ne yanzu. Kawai kar mu je mu yi asaran shi bai mutu ba mu yi wankan gawa. Gara in je in ɗan samu wani ƙaton sanda kawai in jibga mai a kan shi sai ya mutu.
Baka da hankali ne? Mijin nawa kake cewa zaka buga ma sanda ya mutu?
A to gashi kuma za a mai wankan gawa bai mutu ba. To shikenan mu zuba mai guba kawai. Gwara ya mutu ne.
Baka da hankali. Ba zan yadda ka kashe min miji ba.
To sai a je a binne shi da ran shi.
Tsaya. Mu je mu san dabarar da za mu mu kore su. Ka san dai ba mutuwan gaske ba ko?
To shi ne na ce a buge shi ya mutum he a wannan da a je a binne shi da ran shi.
A'a, ni ba za a kashe min miji ba.
To, tantabara. Sanu malam.
Yawa sannu. An kawo lahi.
To amma ruwan da gawayi ne za a tafasa shi ko kuma da rusho ne?
A ko dai menene, in kuna da gas a saka gas, ya fi saurin tafasa ruwan zafi.
To wutan zuwa digiri nawa ya kamata?
Ne kawai dai su tafasa a kawo. Ni na sa wani digiri bayan Ishimawi da Risala akwai abin da sai tafasa shi kawai. A yi sauri da Allah, a yi sauri a hanzarta.
Ka san mamaci ana so a gaggauta kai shi ne.
Allah ba mu kuɗi.
Kai da jiki dan Allah.
To yanzu kai bawa Allah ka sa a ɗinka likafa na aiko.
Na sa a ɗinka.
An auna shi komi daidai?
Insha Allah.
To ba damuwa. Yanzu bari a kawo ruwan zafin kawai sai a ga me ya kamata.
Ga ruwan zafin a tube shi.
To zo ka aje, kai ba dan uwan shi ba ne, sai ka tuɓe shi, zo ka aje. Yawwa, to bismillah, ke shiga ciki.
Ah, haba haba.
Mi ka haruwa?
Na tashi ai. Wallahi na tashi.
Dama ba mutuwa kai ba.
Na dai dawo.
Iya shege ne kawai.
Da ka je wuta aka saka ko aljanna?
Bari in sun tafi na kashe ka kai sai ka faɗi mana a inda za ka shiga.
Amma kai mi a dalilin wanga abu?
Talauci. Ka gane hinan bawan Allah ga. Yana bi na kuɗi ₦150 na gari.
A aka ce ma mudu ɗaya.
To kaji ashe ya ma kai mudu.
To yanzu saboda mudun gari za ka yi ƙaryan mutuwa, ka san ba kyau fa.
A wanga ƙarni da muke ciki ai ko saboda komi za a iya ƙarya mutuwa.
To yanzu ka saura ka kawo mana abinci.
In kawo ma abinci?
Kawo mana abinci.
Shafa min mai to sai ka haɗe ni.
Eh?
Eh. Ka shafa min mai.
Ni ma ba ban ci abinci ba.
Kwandon babanka.
Kai kenan.
Kai dai.
Ya mana.
Malam. Yanzu kai kaga dattijo haki ko mai haɗi a jiya. Ka sa baki ɗan bawan Allah ga. Sai in shaƙa mai ƙanan gano in bashi shi jingina. Sai yi min ciko koko.
Jinginan mutum?
A i.
Kaman ciko ko in ma ciko?
I, ai ɗan mutum zan miƙa ma.
To ai wannan in ka ban ni lalura ne a gare ni, dole sai ka min ciko.
Ai ka ce wani mushen gafiya.
Ai ko ma mushen kare ne ai.